To fa, Profesa Makari ya fartaki malaman da ke shiga hurumin siyasa su ci da addini. Sannan ya ƙara cewa kada wanda ya ƙara da wani malami da zo tallata masa wani ɗan siyasa akan mambari. Ya ce duk malamin da zai ƙara shiga harkar siyasa ya cire hula addini, kuma duk malamin da ya ƙara tallata muku ɗan siyasa akan mambari ku ce ya ɗaga Ƙur'ani ya rantse cewa ba kuɗi aka bashi ba. Bara ku ji.
Abu na biyar, a raba tsakanin siyasa da da'awa.
Me? Da'awa.
Ɗan siyasa daban, malamin addini daban. Idan malamin addini yana son ya sa baki a siyasa, ya cire hular addini. Ya cire hular addini. Ya koma mana ya yi magana cikin siyasa. Amma idan ba haka ba, to mimbarinsa haƙƙin Allah ne, mimbarinsa wakilcin Allah da manzon Allah yake yi, kar ya yaudari al'umma. Kuma zan gaya muku yan uwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai tallata muku wani, to ku ba shi sharadi. Ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba a ba shi ko kwabo a duhu ba. Ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse.
Har yanzu dai ra'ayin mutane ya rabu gida biyu. Wasu na ganin da cewa fa ba za ka raba malaman addini da siyasa ba. Wasu kuma suka ce kamar yadda malam ya faɗa ne fa, harkar addini daban, harkar siyasa daban. Duk malamin da ya shigo harkar siyasa ya cire hular addini, idan ma an zage shi an zage karabici. Domin ko duk mutumin da ya buɗe baki ya tsoma akan harkar siyasa fa wallahi sai an zage shi kowaye. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan furci? Ma haɗe a comment section, Allah samu dace.